Hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Maraice mai sanya kwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Yau babu masauki gare mu, da sanda akwai yau gidanmu. Dukkan dangin muna ta san mu, yau kowa ya guje ku kalla.
Sarki Allah ka agaje mu, muna kwalla. Domin kai ne Arrahimu, muna kwalla. Kuma kai ke tallafin marayu, kowa ya riƙe ka bashi kwalla.
Komai duka mun bari ga Allah, don mun san za ya kau da illa. Mun kama salati da sallah, kawo sauƙi gare mu Allah.
Maraice mai sanya kwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Maraici mai sanya kwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Bawan Allah, dan Allah taimako nake nema, ka taimaka min.
Wani irin taimako kuma zan miki?
Kuɗi dan Allah, dan uwana ne ba shi da lafiya.
To, kuɗin satowa ne zan taimaka miki?
To, dan Allah ga zobe na.
Wani irin zobe ne?
Na azurfa ne, dan Allah ka sa.
Ki sa a hannunki. Ni ma mahaifiyata ce ta bani shi.
Umma, kin ga yin yau.
Ni ma lokacin na mahaifiyata ne ta bani, ni ma lokacin da ta bani yi min yawa.
Ashe ni ma dai zan yi ƙiba.
Zaki Allah.
Zama ƙatuwa. To yau na ji daɗi, zan zama ƙatuwa. Na ji daɗi.
Amma da sharaɗi, kar ki yadda ki salwantar da shi ko ki ba da shi ko aro, kar ki yadda ki rabu da shi. Kin ji ko?
Kawo mu gani mana, kin tsaya kina wani faman kalle kalle. Anya ba satowa kika ba kuwa?
Amma malam, za a yi sato zo.
Wannan ba zai wuce ₦100 ba.
Ga wani naira 100. Karɓi mana.
Ba ni da canji.
To ki samu canji mana.
Malam, baƙuwa ce ni, ina zan samo canji? Baƙuwa ce ni.
Ashe har yanzu akwai azzaluman mutane masu ƙin nasu. Ka ƙi jininka?
Baba, ashe abin da 'yan wasan Hausa nan suke yi a fim kaga yana faruwa.
Jamil, ai duk abin da ka ga 'yan wasan kwaikwayon nan suna yi faɗakarwa ne, domin mai mugun halin ya daina, wanda kuma yake da hali mai kyau ya ƙara. Amma mutane ba sa ganewa. Ya haƙuri, kin ji Hafsa? Hafsa, ya haƙuri, ki saki ranki, ki mai da nan a cikin gidanku kike, ni ce na haife ki, ga mahaifinki.
Ki ɗauka nan gidan gidanku ne. Ki ɗauka kuma da Nafisa da Sakina, ki ɗauka ‘yan uwanki ne, ƙannenki ne, yinki ne. Ki ɗauka wannan bawan Allah shi ma babban wanku ne. Saboda haka ba na fatan in ji wani abu mummuna ko mara da ɓacin rai a game da wannan baiwa Allah. Saboda haka ki ɗauka a nan gidan aka haife ki. Tashi ki tafi da gidan mahaifiya.
Ku kuma ku haɗa kanku ku riƙe ta hannu biyu.
Kuma ina faɗa muku, ina faɗa muku, kada in kuskura in ji an mata wani abu mara daɗi.
Kun ji?
Allah ya haɗa ku da ita. Ku ɗauka haka a zuciyarku. Kada in kuskura in ji wani abu mara daɗi tare da ita.
Allah ya ba abin da zai faru.
Kai kuma ka sa ido. Yau kwana ya rage koma makaranta. Kin musu shirye-shiryen makaranta?
Na gama mana shirye-shirye. Ina daddaka musu komai, yanzu Jamil nake jira in bashi kuɗi ya auno musu kwaki.
Umma, kwaki.
Ƙwarai kuwa.
Haba umma.
Haba abu kwaki.
Me hada wani tsalle?
Haba umma, haba umma.
To shi kenan.
Ai wallahi Umma da an karɓo da dabarun kwaki da
An
To yanzu kanzo kuke sa a ku tafi da shi ba kwaki ba?
kanzo.
Haba abba, haba abba, ga complex ga komai abba, ba za a ba mu ba sai a ci wani za a siyo mana garin kwaki abba, haba abba. Umma, ana harkar complex a makaranta kuna harkar kwaki umma.
Haba Umma, mu wallahi ba ma cin kwaki.
Eh?
Na kwana na.
Na kwana ya jami.
Bari zo kusa da ka zauna.
Ina
Ko za ka nemi ne?
Ya kike?
Ta jama'a ina yini?
Abba, ga makullin mota. Kike ga ga
Ya wanke ta sosai? To shi kenan.
Zan zo in baka sautin 'ya'yan nan, kai jira na.
To umma! Hafsa, wai kin ce kin gama makaranta da gaske? Kin gama sakandare?
Na gama.
Kin gama? To yanzu abin da ke so da ke, za ki a kama result ɗinki?
Wallahi Abba, lokacin da aka watsa mana da kaya a gidan nan, to da yake hankali na a tashi ban tsaya na kula da result ɗina ya ɓata.
To ba komai. Allah ya sauke. Za a sa abin da za a yi. In Allah za ki ci gaba da makaranta.
Allah ya yarda.
Insha Allah wannan ba wai an wancan zan fasa mota.
To a yana waje yana jiran ka.
Sai na
Abba, da lafiya.
Ki bai musu shirye-shiryen fa.
Abba, amma dai ban da garin kwakin dai abba.
A'a, yo shirye-shirye.
To wannan ko rogo ga ruwa boko.
A na lafiya.
Allah ya sa.
Sai kwana.
Ko yanzu idan ban da abinku, duk da kuke wannan abin, an yi makarantar bodin ko an sai muku kwamfulat aka ba.
Wanda surutu ba abin da kuke, ku zauna nan ku ta hira dai kawai. Eh, to ku wanda tara kun ga ku makarantar can ku je ku dinga ganin bakin allo da farin alli.
Haba yaya, sai ka ci wa 'yan tarkace ka ci za ka tattara muka je ka.
Kabara nan ba haukaci na magana kuna samu.
Haba, haba Jamil. Ya gobe za su tafi kuma ka kamare ta.
Ba ki da hankali. Wai na cewa zan tattara su kai su makaranta kai ba za ta wata ba.
Ya isa, ya isa, ya isa, Sakina, ya isa. Da ya neman ka ne. So ka tafi gidan Hajiya Sabuwa. Ka ce ta baka kayayyakin nan ka kamo. Kuma duk ta faɗi kuɗin su. In za ka manta ka ɗauki takarda ka rubuta.
Mama wallahi.
Mama me, ku tafi da Hafsa ta ga gari.
Da Hafsat? Zo mu je.
Kuma ni ma za ni.
Ba wanda za ta gani, ba wanda za ta gani, Hafsat ce.
Ikon Allah.
Zo mu je.
Ɗauko gyale mana.
A ba wani barin da akwai gidan ta mota, ai zo mu je ki ɗauka. Ai akwai wannan gidan da ta miki zo.
La ilaha illallah. To ku je.
Sai ki je ki gari zagayawa.
Haka yake so ne kawai ki tafi babu gyale. Maimakon cikin ƙone ya ba da nashi.
Ya Sadiq?
Ya.
Ya Sadiq.
Ya aka yi? Ya gida?
Lafiya lau. Ya san Umma.
Suna nan kalau wallahi.
Daga ganin motar ka na san kana cikin gidan nan.
Gashi na zo ban same shi ba.
Baya ciki.
Allah wai ya fita. Kuma ba mamaki waje na ji. Zan ba da saƙo.
To shi kenan, ni bari in shiga gida.
To. Kin gane? Allah idan ba za ki damu ba. Za ki ɗan raka ni wata unguwa.
To, ai kuma ka ga mun da yanzu ba mu shiga gida ba, sai dai bari in gaya musu sai in zo mu ci.
To. Amma dai ina fata ba zai fushi ba.
Harafin so, harafin ƙauna, harafin so za na furta, samari ‘yan mata sai ku taho ku ji harafin girma.
Harafin so, harafin ƙauna, harafin so za mu furta. Samari ‘yan mata sai ku taho ku ji harafin girma. Harafin so, harafin ƙauna, harafin so za na furta. Samari ‘yan mata sai ku taho ku ji harafin girma. Harafin so, harafin ƙauna, harafin so za mu furta. Samari ‘yan mata sai ku taho ku ji harafin girma. Harafi ɗaya ba mataimaki in ka kula ka ga bai cika. Harafi da faɗar sa haɗari a saka shi kwago yana cika. Harafi kai sauraro na samari ‘yan mata sai ku taho ku ga harafin girma. Harafin so, harafin ƙauna, harafin so za mu furta. Samari ‘yan mata sai ku taho ku ji harafin girma.
Harafin da kike ta so ki ji mahaɗinsu yana ma'adana, harafi ɗauko ki bani nima in haɗa su da harufan wajena, harafi ɗauko ina jira, samari ‘yan mata sai ku taho ku ga harafin girma.
Harafin so, harafin ƙauna, harafin so za mu furta. Samari ‘yan mata sai ku taho ku ji harafin girma.
Me jiya ta yi balle yau? Da me yasa da ɗan uwan naka in mutu baka ɗauka ba?
Yarinyar nan duk yadda za a yi wannan yaro da aka sani aka yi maganarsa a kai nake.
Bakin da ya faɗa ba zai taɓa min ƙarya ba.
Ya aure ta kuma yana wulaƙanta ta, ya san ba zai iya wannan
When a woman's pride success calls a woman's pride and respect.
Da kin san da Allah kika zo guri.
In kuma kin ƙi, ke za ki ƙone a banza.
San da kake shi ne kai tsaye za ka faɗa min.
In wannan saƙon nan da shi da saƙon mutuwa duk ɗin wallahi.
Ba dai zaman gidan ke so ba, kin ka so auren kin taho, to mu zauna a cikin gidan. Ki ci uwar da za ki ci a wannan gidan.
She becomes a gold digger without emotion.
Kina dai da saurayi, amma ba kina da miji ba. An miji tukunna dai tukunna.
Ka tuna duk abin da ya faru a baya. Har yanzu baka ƙyale.
Me kike nufi?
Ni fa ina da miji.
He heeds no caution and warnings.
Duk zan gamu da ku a wannan gidan. Mu zauna.
The return of Home Alone Production brings forth a new blockbuster movie, Dabino, starring Safiya Musa, Nura Hussein, Aina Wani, Kabiru Maikaba, Bashir Nayara, Hamida Garba, Awal Muhammad Sabo, Hawa Musa, all in Dabino. Produced by Adam Sani Yunusa, a film directed by Nura Sharif, Gold Digger, Career, You May Be Beginning and Dangerous Crowd.
Ali Nuhu, the ever-shining star, is here displaying his expertise again.
Ko birni ko ƙauye,
Ko duhu ko haske,
ko ruwa ko wuta,
ko ɗaci ko zafi,
ko zafi ko sanyi,
ko arziki ko talauci,
ko lafiya ko cuta,
ko hassada ko naƙasa ta zai fi ƙarfin da za a yi sauran.
TP Investment presents Ishaq Sidi Ishaq, Ali Nuhu, Abba El Mustafa, Ummi Ibrahim, Aisha Abdullahi, Hawa Sani. The long-awaited movie is here again. Irada. Irada. Irada.
Me labarin uku uku ne, kudura da irada ya suke ne, me muku fatawa shin ko haka ne? Turkin bisa tsoro tsumo, ya hau sama ya yi tsumo, ya zo kasa ya yi tsumo, ya koma sama ya yi tsumo.
Suspense, Betrayal, Destiny, Irada. Irada. Isa Bello.
Yarinya tun safe ba ita ba dalilin ta.
Kabiru na Kano.
Wato yaron nan har can ƙauyen kenan ya je ya sato ta.
Amina Garba.
Shi kenan.
Zainab Booth.
To nufin ka ce wani ni na ɓoye take nan?
Bilkisu Jibril Fari. Umar Faruk.
Filin masoya, filin masoya ke je ƙauna mu muke yi a cikin ƙauna ba bishayi ile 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 nake so.
Haba baba, me zan yi da gurgu? Mutum ki dace da ƙafafuwansa ki ce masa gurgu?
Amuradina na aure ki lelele ki in ji begen ki.
Alalolilo mu doki miyo ƙaunar da baraki.
Lakanin ƙauna ni burina na ga mai sona ta zubina.
Da gani da gwani arin nan nai ma nai zai zamo aiki.
Irada. Produced by Tijjani Mustapha Paris, directed by Ishaq Sidi Ishaq.
Yanzu sai da kika je kika nemo shi har ya saya miki mota?
Coming soon.
Ɗalin yarayen masoya zaɓi naku domin hankali ya kwanta ya huta.
Yanzu shin ina Halin 'ya'yan da suke zuwa su ɗebi kuɗin na mahaifinsu, su sha giya, su caca, su nemi mata.
Kar ki ƙara mun magana wannan mugun magana a gidan nan. Kar ki ƙara wani mugun magana a nan gidan. Neman mace neman waye ba na son in ji wannan magana.
Aye masoyiya ta zan so ya huta, ni zan miki gata dan kare ki wahalta. Na yarda za ki zama ta gare ni yau, na yarda za ki zama ta gare ni.
Tun shekaran jiya nake Nana ta maka 10,000, kaga in za ka bani ka bani, in ba za ka bani ba ka gaya min ko ba za ka bani ba, sai in ƙyale maka kuɗin ka.
Abin da nake gudu kada na baki shikenan kun ban ban ban.
Ina kawai taimakawa irin waɗannan suke saboda wani manufa ba.
Zainab ke uwa
Kauna sarewa zaki mai tausasawa, samu ne riba sarewa zani yoshewa.
Ƙauna sarewa zaki mai tausasawa, samu ne riba da sarewa za mu bawa. Ƙauna sarewa zaki mai tausasawa, samu ne riba da sarewa za mu bawa.
Duk cikin nan da na ga an yi wai da kika kara suka ji a cikin kuɗin nawa.
Ni dai ban ga aibinsa ba. Sadaka fa ai an ce maganin masifa ce.
Ba gadon kayan dukiyar na yi ba. Na fannin ni na ne fata kaina. Ubana allo ya mutu ya ban mu.
Kauna da daɗi shi ke sa a yi nishaɗi, zance na babu nauyi, yarje mini in ta baki.
Na yarje ta ji daɗi, zancen ƙauna da daɗi, har kasa zan faɗi, ɗan kallo su yi cewa. Ƙauna sarewa zaki mai tausasawa, samu ne riba da sarewa za mu yi bawa.
Jeki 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 jeki, ba ruwanki ba ruwanki kare ni. Ni na haife ta ko? Na kashe ta babu wanda ya isa ce ni.
Waye?
Shi ne.
Abuta min sarewa.
San matsalar da kika faɗa da kuma abin da ya faru. Na je na binciko takardunki a makarantar da kika yi. To alhamdulillah idan na yi nasara duk kuma an kammala su. Sai dai kura abin da ke son tambaye ki, shin a admission me kike son ki karanta?
Gaskiya ni baba na fi so in karanci law.
Law? To me yasa kike son ki karanci law?
Abin da yasa nake son karanci law baba, saboda a yanzu na riga na fuskanci akwai manya-manyan azzalumai a cikin ƙasa. Kuma suna cutar wanda suka fi ƙarfinsu. Saboda haka ni ma ina so in yi kishin ƙasata, in karanci in yi karatun lauya saboda in taimaka wa 'yan uwana wanda ake zalunta.
To yanzu kina nufin ki yi alƙaliya ko a'a lauya? To alhamdulillah. To Allah ya miki albarka, kuma in Allah ya so yadda da zarar komai ya kammala insha Allah admission letter ɗinki za ta tabbata a hannunki.
Shi kenan.
Kuma Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Kuma Allah ya miki albarka.
Amin.
Tashi ki tafi.
Yaro samu.
Kaga na ake tsakanin ko idan ta zo kai ka san abin da ya kamata.
Haka da. Kai ma ka san wannan yarinyar kamar tana son kai, don na san babu yadda za a yi ta ƙi ka. Ko ba haka ba? Ki ka ba. Na san tana gwada ka ne ko? A wani abun mamaki ma. Ka gane? Idan Alaikum salam.
Salamu alaikum. Ga ruwa.
Ga waje ki zauna.
Kash. Kaga wallahi ina wani aiki a ciki. Amma ina fatan ranka ba zai ɓaci tun da za ka dawo ba.
To babu komai.
Kaga na je na yi abu kuma yana so da ni ko? Wato na fara gane yarinyar kan ba ta so na ba. Na fara abin zai fa damu na zai dame ni ba.
Kwantar da hankalinka. Ka san halin mata ba ɗaya ba ne da namu na maza. So take ta irin ja ra'ayinka ɗin nan, ta ji ko kana son ta da gaske ko kuma a wasa kake mata.
Ba sa yin abu tare sai dai sun bi ta bayan gida. Ko ya kace?
Jamil, kaga sauran minti 20 Hafsa ta fito daga lacca.
Eh?
Saura minti 20 ta Hafsa za ta fito daga lacca.
To.
Saboda ka je ka ɗauko ta.
To bari in je da sauri.
A'a, dakata mana. Ka tsaya ka ci abinci sai ka je ka ɗauko.
A bari in je da kuɗi so sai zo.
Wai kika ban labarin nan.
Kin jin da na bi? Ai na gode ma Allah da aka masa haka, wallahi Allah. Ni kun san ma abin da ke damuna. Ke yawan jarrabawa wannan. Yau a samun gobe. To ke in bar da abinci, in ba haka ake mana ba, ya za a yi kwas ɗin da muke mu karanci a cikin shi ma.
To ai kun san wani abu? Duk jin ku nake yi.
Kuma kin faɗa.
Ya za a yi mu da muke karanta law muke so mu zama justice. Sannan kuma a ce ba za a takura mana da assignment da test da exam ba.
Ki shi daga ita ne bata gane ba.
Ai wannan shine gatan mu, kawai ki tuna da za mu fara shiga kotu.
Alhaji kin ga mu da mu zo gurin gida kin ga tafiya ni mu ƙyale ki.
Da gaskiya tuna ji ba daɗi ko da shi kenan.
Yanzu ko ba mu da kuka zo ba.
Ka duba ka gani, mun yi kama da wanda suka zo neman maula wurinka?
Wai ba a riga abin yake ba. Akwai wanda suka fi ku riga ma nan gurin zuwa suke yi. Ba na son a dinga yi mun taka haye ana zuwa gidana kai tsaye, ba na son wannan.
To ka gama?
Na gama, me yake tafi da kai?
Ni dai farko ni ma'aikacin banki ne, sannan wannan kuma ma'aikaci ne daga kotu.
To.
Sauran bayani ka ji daga bakinsa.
Yalla bai, da kotu nake.
Eh? To.
A kotu tana neman ka, ga takarda. Saboda maƙudan kuɗi da kaci na banki.
Kotu tana nema na saboda maƙudan kuɗi da na ci na banki.
Eh.
To ka sani ba na ci kuɗin ba ne tare da rashin hankali da tunani. Na karɓi kuɗi ne na maida su kuɗi. Kuma zan ansa kiran kotu, Allah ya kai mu ranar Monday din. Kai kuma ma'aikacin banki, Allah ya kiyaye hanya. Tunda nake harka da banki kai ban san ka ba. In ce ko yau ka fara aikin.
Hato wannan abin da ya shafe ka ne.
To Allah ya kiyaye.
Sauran bayani idan ka je ranar Monday za ka ji.
Ki bani mamaki ki daure min kai. Abu ɗaya ne. Yariyar nan ko a cikin gida muka haɗu sai dinga tsame kanta tana zare kanta daga wajena.
Tuni da abin da nake gani wai dan ka ce kana son ta shine take yar kunya. To amma ni fa yanzu abin ya wuce tunanina. Amma in haka ne, idan muka haɗu ni na san hanyar da zan bi, zan gaya maka sai mun farke za su.
Ba komai. Da Allah ka zo ka yi tudu na dan ka san mota ta yi faci.
To ba ko. Aha.
An kai ta da Allah. Zan jira ka ba.
Sai na zo.
Yadda abin yake. Duk an auna kuma yarinyar nan mun samu tana da ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta, yanzu abin da aka gani kenan. Ciki. Fatima da ciki wata 4. La ilaha illallah.
To amma ni na ganin Alhaji wannan duk ba wani abu ne na kata da hankalinka ba.
Ya za ka ce ba abu ne ban nan ta da hankali na ba, dakta? Ya budurwa mallaka ta tana da ciki wata 4 ba miji, ka ce kanta da hankali? Haba dakta. A ina aka taɓa yin haka? A ina aka yi haka tare da cewa dai ni na san ni ne na sakan mata. Na saka wa yarinyar nan a Ingila, na saka wa yarinyar nan a Amerika. Sannan ta zo nan muke zaune da ita take rawar gaban hantsi yanda ranta yake so. Babu kwaba. Sannan ka ce kan damu. Ai wannan shine abin da Hausa suke cewa ta yi Allah kiwo ya fi Allah nana. Yanzu menene abin yi?
Yanzu abin yi kawai na ga ya kamata ka bar komai a nuna. In Allah ya kai mu gobe da safe sai a zo da ita nan asibiti.
Yanzu abin da nake so da kai, dakta. Bayan wannan awon da kuka yi na gano wannan ciwon da kuka yi, to ku ƙara awo kuma akan wannan mugun ciwon. Ƙanjamau ba? Eh, domin ba mu sani ba. Wannan ma ba sani muka yi ba. Saboda haka akwai buƙatar a sake shiri akan shirin.
Abin da ya kamata kawai yanzu sai ya zama kana sa ido akan duk zirga-zirgarta. Ka san matsalar bari a abin nan kenan.
Ai kuma sai gobe.
Na nema da ya sha bamban da abin da na nema yanzu. Kuma ni a tunanina ina ganin na yi shuka ke kaɗai ce za ki girbe mu.
Ya Jamilu kenan. Ni kuma na ma alƙawari zan girbe ma wannan shukar, sannan in je gona in yanke ta. In ɗauki igiya in yi damin in ka bani izinin ɗora a kaina. In kai gida, in casa ma, in sheƙe ma, in kuma surfa ma, in kuma bushe ma, sannan in wanke in shanya, in ta bushe in ma tuwo. Idan ka ci to ka da zafi, in fifita ya huce.
Wato dabaran fa wannan maganar da kika fasa sun fasa min kai. Kari ba gudu ba. Ni dai da tunanin da na yanzu shawara na yanke maka da su nake in zama wanki kike zama ƙanwata tunda haka ya kasance tsakanin da ke.
Ya Jamilu, an yi kun mun komai. Inda kuka ɗauke ni kuka riƙe ni hannu biyu biyu. Ni da 'yan gidan nan ba bambanci. Saboda haka ni kun gama min komai, ba abin da zan ce sai in ce Allah ya saka da alkhairi.
Wato Hafsa, kin san ina son ki a rayuwata. Kuma ba ni so kishi nake a ce wani na son ki. Kin gane?
In dai har za ki rufa min asiri, ni na san abin da zan yi.
Zargina zargina mai da kalar riga, sharafin soyayya ta sanyo min ta girgiza.
Sharafin so soyayya ta sanyo mun yo ta girgiza. Sharafin so soyayya ta sanyo mun yo ta girgiza. Mai da kalar riga. Sharafin so soyayya ta sanyo mun yo ta girgiza.
Kin nuna ƙauna, ki yo begina, ki riƙe hannuna, ga sirrina.
Kama ne na gode angona, soyayya soyayya ba ta yau da taɓargaza. Sharafin so soyayya ta sanyo mun yo ta girgiza. Hanya mai kakkiya ban koma baya, kai ne nai niyya dukkan alƙarya.
A kiyaye gun zage min sassan raina, na juya na taka na yi rawa kan na ta girgiza.
Sharafin so soyayya ta sanyo mun yo ta girgiza.
La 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 ga lele hina, mai kishin buhuna, so ne tsuntsuna, ya sako kaina.
Tashi kan kafa angona, na rantse na rantse ka zarce dukkan 'yan maza. Mai da kalar riga, sharafin so soyayya ta sanyo mun yo ta girgiza. Sharafin so soyayya ta sanyo mun yo ta girgiza. Kogi gun wanka, ciki ɗakin girka, shi mini albarka, zanzan matarka.
Ta tashi na baki je ki cikin kyauta, kin huta zan huta tashi ki bi ni da sauri marmaza.
Sharafin so soyayya ta sanyo mun yo ta girgiza.
Mai kyawun hali zance na dalili, kin sanyo kwalli hangen ki yana kyalkyali.
Ka haska na haska mun yi ta walwali. Ka gode na gode mu yi ta rawa mu yo ta girgiza.
Zargina zargina mai da kalar riga, sharafin soyayya ta sanyo min wata girgiza.
Sharafin so soyayya ta sanyo mun yo ta girgiza. Mai da kalar riga. Sharafin so soyayya ta sanyo mun yo ta girgiza.
Sani baba.
Yau sannu. Ya na kai ke kai kwalliya haka, ina za ki?
Wallahi baba, ina so in je kotu ne.
Kotu?
Subhanallah.
Dan baban na nake ba ka labari.
Eh.
To shi ne ya ci kuɗin banki.
To.
Yanzu sun kai ƙararsa kotu, za a fara shari'a.
To na ji. Za ki je ki kare shi ne ko za ki je ki ji shari'a?
Baba, zan je kotu ne saboda in ji me yake gudana.
To me yake gudana? Ka san me za ki yi? Shari'ar za ki ji ko a'a kare shi za ki yi?
Ba kare shi zan ba. Amma kuma ina so in ji me yake gudana bayan kuma me ake tattaunawa, bayan kuma me ake tattaunawa a kai.
To, tashi ki tafi.
Ba ai na idar da sallah kenan sai aka ce dakta ya zo. Nace to ya baka shiga ba?
Ina da patient ne, shine kan.
Okay, akwai patient.
Kuma wannan yarinya kamar yadda kasa direba ya kawo ta mun auna. To lalle mun ga akwai ƙwayoyin HIV a cikin jinin nata.